A bidiyon mu na baya, idan ba ku manta ba, mun yi muku bayani ko kuma in ce mun nuna muku wata hanya da za ku bi ku yi rijista na mining din Dogecoin, wanda muka gaya muku cewar za ku dinga cire wannan Dogecoin din kuna siyarwa duk bayan kwana 10. Idan ya zama cewa ka samu akalla guda 50, za ka dinga cirewa kana kaiwa wallet address ɗinka, sannan ka sa shi a kasuwa ka sayar. To a bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu nuna muku yadda za ku ke withdraw din, ma'ana idan ya kai guda 50 ɗin, to ta ya za ka ke withdraw ɗinsa? Na san mutane da yawa ba su sani ba. To a wannan bidiyon, insha Allah, za mu nuna muku yadda za ku yi withdraw na shi wannan Dogecoin ɗin. Saboda haka hanya mai sauƙi da za ku bi shine, da fara za ku zo ku clicking a wannan yar alamar yan ɗigo-ɗigon nan guda uku, kuma mun ce wannan zane-zanen guda uku. Kawai za ka yi clicking. Inda kana yin clicking, ga wani guri inda aka rubuta withdraw. Kawai za ka yi clicking a nan gurin da aka rubuta withdraw kamar yadda kake gani. To a nan, kamar yadda kake gani, gashi nan sun rubuta maka adadin Dogecoin din da kake da shi. Gashi nan yanzu muna da 4.94 ko kuma in ce 4.9 kawai, saboda waɗannan na bayan kawai ba a lissafi da su, saboda kawai su lissafi ne na count up, ma'ana lissafi ne wanda yake tafiya, kawai ba a lissafi da su. Kawai muna da 4.9. Kawai zaka zo kamar yadda kake gani, ga wani guri inda aka rubuta withdraw, amma kuma kamar yadda kuke gani daga nan ƙasa, ga wani guri inda aka rubuta minimum shine 50 Dogecoin, ma'ana ba za ka iya cirewa ba har sai ya kai guda 50 kamar yadda muka yi muku bayani. Saboda haka za ka jira ya kai guda 50, inda kawai idan ka jira ya kai guda 50, za ka yi clicking a wannan gurin da aka rubuta withdraw. Kasancewar yanzu bai kai guda 50 ba, ba dama mu yi clicking. Inda kana yin clicking, kawai zai watso maka wata fuska. To a wannan fuskar abin da ake buƙata shine za su ce ka kawo wallet address ɗinka na shi wannan Dogecoin ɗin. Kawai kamar yadda muka muku bayani, za ka je ka cikin wallet address ɗinka, sannan ka je ka gurin wannan search ɗin. Idan baka da Dogecoin wallet address, kawai sai kai clicking. Inda kana yin clicking, zai watso maka irin gurin searching ɗin nan, sai ka rubuta Dogecoin. Daga nan kawai zai watso maka Dogecoin, sai kai clicking akan sa, ka je ka danna wannan gurin na receive. Inda kana yin receive, kawai zaka ɗauko wannan link ɗin na, ko kuma in ce zaka ɗauko wannan address ɗin na wallet ɗin Dogecoin ɗinka. Kawai kana ɗaukowa, zaka zo kai pasting a cikin wannan akwatin da suka baka, wanda kana yin pasting hakan yana gwada cewar kawai ka kawo wallet address ɗinka, ka nuna musu inda za su kai maka Dogecoin ɗinka. Daga nan kuma za su maka transfer ɗinsa, wanda za ka mallaki akalla adadin yanda kake da shi. Idan ya kai guda 50 za ka mallaka, idan kuma ya fi ma ko bai kai ba, duka dai misali, saboda da ba a cira ƙasa da guda 50, dole sai ya kai guda 50. Saboda haka zaka bari ya kai guda 50, sai ka je ka kai withdraw ɗinsa. Saboda haka wannan ita ce hanya mai sauƙi da ake withdraw na shi wannan Dogecoin ɗin, kuma cikin sauƙi. Kana saka wannan address ɗin, kawai za su tura maka kayanka cikin wallet ɗinka. Daga nan kuma za ka yi amfani da Binance ɗinka ko wata exchanger da kake so ka yi amfani da ita wajen sai da wannan Dogecoin ɗin naka, kawai ka sayar shi ka mallaki kuɗaɗenka. Idan kuma kaga ajiyarsa za ka yi ma zuwa wani lokaci zai iya tashi, za ka iya ajiyewa kawai ka sayar. To wannan da ita ce hanya mai sauƙi da za ka iya amfani da ita wajen yin withdraw na shi Dogecoin ɗinka zuwa wallet address ɗinka. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da wani sabon aiki. Mun gode, sai mun jame a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.